Najeriya a makon jiya. Kamar kowane ƙarshen mako, wannan satin ma mun ɗauko manyan labaran da suka faru a Najeriya daga Litinin 15 zuwa Asabar 20 ga watan Fabrairu. Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Fatima Badamasi Ishaq. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da sace mutum 42 a wani hari da aka kai a daren Talata a makarantar garin Kagara a jihar Neja. Gwamnan jihar Neja Abubakar Bello ya ce an kwashe ɗalibai 27 da ma'aikata uku haɗi da iyalansu guda 12. Jim kaɗan bayan sace yaran ne kuma gwamnan ya ce gwamnatinsa ba za ta biya kuɗin fansa ba domin sako ɗaliban da malamansu. Shi ma ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce gwamnatin tarayya ba za ta biya fansa ba. Shugaba Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron ƙasar su yi duk iya iyawarsu domin ceto mutanen. Jami'ar Tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin ɗalibanta da ake zargin ya kashe kansa ta hanyar shan wani abu da ake zaton guba ne bayan budurwarsa ta zarge shi da kula wata ba ita ba. To sai dai jami'ar ta Food Dutse ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan al'amarin. Ɗaya daga cikin abokan karatun mamacin ya shaidawa manema labarai cewa al'amarin ya faru ne a unguwar Yalwawa inda marigayin da budurwar tasa da sauran ɗalibai ke haya bayan ya koma gida daga makaranta. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Najeriya ta tabbatar da mutuwar wani matashi Mustapha Muhammad mazaunin unguwar Kurna layin Malam na Andi da ake zargin ya kashe kansa da kwalba. Rundunar 'yan sandan ta ce matashin ya kashe kansa ne a bayan ya kulle kansa a wani gida da ke unguwar Maskwani a birnin Kano ta hanyar cakawa kansa gilashin tagar ɗakin da ya shiga a gidan da ya kulle kansa. Ana cikin jimamin wannan kuma sai ga wani labari duk a jihar Kano, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Najeriya ta tabbatar da mutuwar wani mutum Sabiu Aminu mai shekara 60 da ake zargin ya rataye kansa a gidansa da ke Kano. Rundunar 'yan sandan ta ce bayan samun labarin faruwar al'amarin ne suka isa gidan kuma suka tafi da shi zuwa asibitin Sa Muhammad Sunusi, inda likitoci suka tabbatar musu da cewa ya rasu. 'Yan sandan dai daga bayanan da suka tattara sun nuna cewa marigayin na sana'ar gyaran tayar mota da babur a unguwar da yake da zama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa Abdulrashid Bawa mai shekara 40 a matsayin sabon shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar ta'annati ta EFCC. An naɗa Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban EFCC ne a watannin baya, bayan sauke Ibrahim Magu wanda aka zarge shi da cin hanci. A wasiƙar da ya aika wa Majalisar Dattawa ranar Talata, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce Abdulrashid yana da ƙwarewa a wajen bincike irin na zamba da kuma almundahana da halasta kuɗaɗen haramun. Da wannan labarin shirin namu na Najeriya a makon jiya ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara wani mako.